A ranar Litinin, 30 ga watan Maris ɗin 2026, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗarikar Kwankwasiyya, ya yanke katin zama ɗan babbar jam'iyyar adawa ta haɗaka wato ADC, bayan shafe lokaci mai tsawo ana tattaunawa. Wannan mataki ya haifar da cece-kuce a dandamalin siyasar jihar Kano, wacce ke a matsayin cibiyar siyasar arewacin Najeriya. Kafin wannan sauyin sheƙa, tun a shekarar 2025 ake ta raɗe-raɗin cewa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Zarge-zargen sun ƙaru ne bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai Kwankwaso ya musanta hakan, yana mai cewa idan har zai koma wata jam'iyya, dole ne ya samu kyakkyawar makoma, ko dai zama ɗan takarar shugaban ƙasa ko mataimaki, tare da tabbatar da makomar mabiyansa. A daidai wannan lokaci ne a wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da mai magana da yawun gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Sanusi Bature Dawakin Tofa, ya ci kwikwiyi tutar jam'iyyar NNPP daga ofishin gwamna ya yi waje da ita, sai kuma sanarwar ficewar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Wannan sauyin sheƙa na gwamna Abba Kabir Yusuf ya janyo zazzafar muhawara a siyasar Kano, musamman daga masu ganin cewar matakin butulci ne babba da mabiyan Kwankwasiyya ke ganin cewa abu ne wanda ba za a iya yafewa ba. Haka kuma sauyin shekar na gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya girgiza tsohon jagoransa wato Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman duba da kalaman da ya yi a wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai ta BBC. Sai dai abin mamaki, kwatsam sai aka wayi gari shi ma Kwankwaso ya sauya shiga daga jam'iyyar NNPP zuwa ADC. Wannan ya sa wasu daga cikin mabiya gwamnati da ake kira da 'yan aci daɗi lafiya suka fara tambayar matsayin wannan mataki na Kwankwaso, musamman idan aka kwatanta da yadda ya soki sauyin shekar gwamna Abba da ma kalmar nan ta butulci ko butulu da ake kiransa da ita. A gefe guda kuma, a wannan rana, tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen 2023, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya yanke katin zama ɗan jam'iyyar ADC bayan ya yi murabus daga mukamin da shugaban ƙasa ya bashi. Sauyin shekar Gawuna ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da rashin gamsuwa da kuma nuna halin ko in kula ga makomarsa a siyasance, musamman bayan komawar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC. Shin a ganin ku wani tasiri jam'iyyar ADC za ta yi a zaɓen Kano a 2027? Kuma mecece makomar Gawuna a wannan siyasar?